Idan kuma hukunci ne, Allah ya ce na hukunta, na yadda da su, to hukuncin Allah kuma adalci ne. Ma'ana sun yi abin da za a yadda da su ne yasa Allah ya yadda da su. Kuma daga cikin abubuwan da suka aka yadda da sun, ai Allah ta'ala ce laqad radiyallahu anil mu'minina, sai ce id yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yadda, ya gamsu, ya amince da muminai yayin da suke maka caffa a ƙarƙashin bishiya. Yau ba bishiyar, da haka wannan ya zama labari ne na abin da ya faru. Wanda suka yi maka caffa, suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, kaga wannan yardar ta riga ta wuce. Ya yarda da su, sun yarda da shi. Kuma ya ƙara da cewa fa anzala sakinata alaihim, ya sauka musu da natsuwa, wa asabahum fathan qariba. Sannan ya sake cewa a wata ayan Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Dama waɗannan ayoyi rabin dozin ko su ka riƙe sun ishe ka hujja akan cewa Allah cin Alƙur'ani ya gamsu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka riƙe waɗannan aya shida ta ishe ka hujja. Aya ta farko wacce muka karanta a cikin suratul Tauba, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم سيتي بإحسان والذين اتبعوا رضي الله عنهم ورضوا عن. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. To kuma yarda Allah nan ita ce ƙoli ƙolin abin da kowa yake nema. Wa ridwanun minallahi akbar, samun yarda Allah shine mafi girma. Aya ta biyu dai a suratul Tauba, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar allazina nattaba'uhu fi sa'atil usra. Kana cikin allazina nattaba'uhu fi sa'atil usra? Kaga baka ciki. To Allah ya ce ya gamsu, ya yafa laifin da duka waɗanda suka bi manzon Allah. Sai a ƙirga su, su nawa ne? Duk wanda suka bi annabi a lokacin wannan usra, lokacin yaƙin Taboka, ana cikin tsananin zafin rana, tsananin kaza, tsananin kaza, har suka bari gidansu, suka bar iyalan, suka bar dukiyarsu, suka bar nomansu, suka bar kiwonsu, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce duk na yi tuba a gare su, na yafe musu. Sai ce wa ala salasatin lazina khulifu. Kun ga ashe duk waɗancan, sai ce akwai wasu uku ma, waɗannan ukun da suka ƙi zuwa amma ba don munafunci ba, suka gaya wa annabi gaskiya, aka ƙaurace musu har kwana 50 ba a musu magana. Daga baya Allah ya ce wa ala salasatin lazina khulifu hatta iza baqat alaihim al-ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. A ƙarshe bayan Allah ya ce ya karɓi tuban sai ya ce to ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Kenan waɗanda suka gabata su ne masu gaskiya. Kun ji aya ta biyu kenan. Guri na uku inda Allah ta'ala ce Muhammadun Rasulullah, shi Muhammadu manzon Allah ne, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka bi ko baka bi ba, wannan matsayin ba zai canza ba. Sai ce wallazina ma'ahu, kana cikin su, wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi. Sai ya faɗi siffofinsu da yawa, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghalaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Imam Malik ya ce man gazahu ashabun nabi faqad kafar. Duk wanda sahabban annabi suke fusata shi yake jin haushin su, to ya zama kafiri. Dan ba kasuwanci kuka yi ba, balle ka sai sun riƙe ma kuɗi. Ba neman aure su kuka yi ba, balle ka ce sun kada kai. Ba zamanin ku ɗaya ba, balle ka ce sun fi ka farin jini. Su Allah ya kai su zamanin annabi, kai kuma ya kaka zamanin Jonathan. In kuma wannan rabon ne ba ya adalci ba, sai ka faɗa mu ji. Zamaninka gashi, zamanin su gashi, Allah ya kai su can ya kawo ka nan.
Kuma shi ne daidai su zamani da Annabi, kai kai zamani da ka gani. To ba dalilin da zai sa ka ɗauki ƙiyayya ka ɗora musu. Ba ƙabilar ku ɗaya ba, ba yaren ku ɗaya ba, ba mahaifar ku ɗaya ba, ba ƙasar ku ɗaya ba. Duk wanda yake jin haushinsu saboda addini ne. Duk wanda yake sukar su addini yake suka. Sai da aka ce li yagiza bihimul kuffar. Kun ji aya uku ko? Na huɗu cikin Suratul Hashar ya ce lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Sai ya ce ulaika humus sadiquna. Can kuma ya ce ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Na ya ce ulaika humus sadiquna, ku kasance tare da masu gaskiya. Sai kuma ya buga sahabbai tambari ya ce su ne masu gaskiyar. Kaga nawa kenan? Hudu ko? Hudu. Sai kuma can cikin Suratul Qital din, cikin suratul dai wannan da muka karanta, laqad radiyallahu anil mu'minin. Ku duba ga lamul qasami, ga qad harfu tahqiq, radiya fi'ilun madin, an yi abin ya wuce. In baka yi annahwul wadih ba, ka koma ka sake duba annahwul wadih. Radiyallahu anhum, radiya fi'ilun madin mabni ala al-fatahi, wasmul jalala fa'ilun marfu'un bid-damma az-zahira ala akhirih, an harfu jarr, al-mu'minin majrurun bi an wa alamatu jarrihi al-ya li'annahu jam'u zakkar salim, wal jam'u zakkar salim yurfa'u bil wawi wa yunsabu jarru bil ya'i. Anil mu'minin ya ba su tambarin me? Muminai ne. Kuma sai ya ce iz, kakka ce ai ko ma mumini, sai ce iz yubayi'unaka tahta shajara. Kana ciki? Su 1400. Iz yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suka yi maka cappa ƙarƙashin bishiya, kana cikin wanda suka yi cappa ƙarƙashin bishiya suka samu wannan yarda ko baka ciki? Baka ciki, kyala wanda suke ciki. To kaga irin abin da Allah ta'ala yake wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce wallazina tabawwa'u dara, ita ce aya ta 6, wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sai ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sannan ta aka ce ai sun yi laifi, mu ce eh suna yi, ai ba masumai ba ne, amma ba ka riƙa jin san wa Allah laifi ba, riƙa ji amsar da yake bawa. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fala'anahum. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Laifi suka yi. Kafin a halasta wa mutum da Ramadana da daddare ya je ya mu'amalan aure da matarsa, sai suke silalewa su je su yi ba tare da aya ta ce su yi ba, amma a duhun dare ne sun ɗauka ko ba gansu ba. Sai Allah ya ce alimallahu, abin da kuke yi ɗin nan ku silale, Allah ya sani. Annakum kuntum takhtanu, kuna ha'inta kanku. Kaga an musu faɗa akan laifin da suka yi, sai ce fataba alaikum wa afa ankum, amma Allah ya muku tuba kuma ya yafe muku. Kaji yafiya ɗaya, ga laifi ga yafiya. Sai guri na biyu Allah ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi iznihi hatta idza fashiltum, laifi ɗaya, wa tanaza'tum fil amri wa asaitum, uku, min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, laifuffuka huɗu. Sai ce summa sarafakum anhum liyabtaliyakum, sai ce me? Wala qad afa ankum. Duk waɗannan gima-giman laifi da kuka yi a ƙarshe na ga laifin kuma na yafe muku. Ana yaƙi, wuta ta yi wuta, kai baka ma ji yaƙin ba, wuta ta yi wuta, wuta ta yi wuta, sai suka gudu, suka gudu, suka taka da gudu, wuta ta yi wuta. Sai da aka gama yaƙin sai Allah ya ce innal ladzina tawallaw minkum yawma taqal jam'ani inna mastazalahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu walaqad Afallahu anhu. Allah ce wanda suka zura da gudu da wuta ta yi wuta, shaiɗan ne ya zo ya fisge su, amma na yafe musu, na yafe musu. Ƙarshe sai Allah ta'ala ya kira annabi ya ce fa'afu anhum, kai ma an sun maka laifi yafe musu, wastaghfir lahum, kuma ka nemi nima in yafe musu. Fa'afu anhum in sun maka, wastaghfir lahum in sun mun. In sun maka fa'afu anhum, in sun mun fastaghfir lahum. Sannan sai kuma ya ba su tazkiya, ya ce wa shawirhum fil amr. Da hadisi ne sai a ce da'ifi ne. Amma waɗannan abubuwa guda uku ko iya su Allah ya sauka akan sahabbai ya isa. Shin tambaya da Allah ya ba annabi umarni ya ce fa'afu anhum, ka ce sun wa annabi laifi, to bari ka ji abin da Allah ya ce fa'afu anhum. Sai mu tambaya, annabi ya yafe ko bai yafe ba? Idan ka ce bai yafe ba, to ka ce Allah ya ba annabi umarni ya yi bai ba. Wannan in sun masa shi, tunda suna zaune da annabi, dole wannan zai kaza zai kaza, Allah ya ce yafe musu. Wal ya'fu wal yastaghfir wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik wa allafa baina law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina walakin Allah allafa bainahum. Allah ce da kuɗi kake raba ba za ka iya tara waɗannan mutanen ba. Wani ya bar gidansu, wani ya bar babansa, wani ya bar ƙauyensu, wani ya bar garinsu, wani ma ya yaƙi mahaifinsa, wani an kashe shi, wani an kashe matarsa, wani an kashe danginsa, wani an fille masa hannu. Wani yake cewa a Zubairu bin Awwam muna yara in muka zo muna kallon kafarsa, wani rami da aka sare shi sai ka sa 'yan yatsunka huɗu a ciki, ba a ma ɗinke ba balle ya warke, a haka ya bushe, ga nan ɓarin nan ɓarin tsakani ya bushe. To shi yasa Allah ta'ala ya ce wastaghfir lahum wa shawurhum fil amri, ka nema musu gafara Allah, sannan kuma kai shawara da su. Allah ba zai ce a shawara da kai ba sai ya yarda da tunaninka, sai ya yarda da kwakwalwarka, sai ya yarda da hankalinka, sai ya yarda kai adali ne ma. Dan Allah ba zai ce annabi shawarce ka ba kuma kai sakare, ko ba a ware wane da wane da wane ba. Duk wanda kake son ka fitar, in ka ce wasu ake nufi sai a ce faɗi wasu, sai ka gama tattara wasu sai a ce to ware wanda ba sa ciki. In ka ware wanda ba sa ciki sai a ce to wanda ka ware su ne a ciki, wanda ka ce ba sa cikin su ne ba sa ciki. Ya za ka yi? Ya za ka yi? Tunda da son zuciya ka cire, ba Allah ne ya cire ba, kai ka cire. To sai a ce to shikenan, waɗanda ka ciran bari a mai da su, wanda ka sa ɗin bari a cire su. In kai ma maka irin son zuciyar da kai. Saboda ka ba yadda za a yi, wannan abu ya riga ya wuce, ya faru, kawai mutum bata kansa lokaci yake. Amma sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa ba su suka wa kansu darajar da Allah ya musu ba. Kuma Allah ya kasa abin nan uku Alqur'ani, ya ce akwai kafirai, akwai munafukai, akwai muminai. Munafukan nan an san shugabansu, an san ƙungiyarsu, an san adadinsu. Kafiran nan an san su, waɗanda kuma suke muminan an san su. In ka ce ba a san muminan ba, ga wata aya ta ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith inna dhalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihim وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Allah ya warware komai. Wasu ke sahabbai sai su je gida annabi su zauna suna jira abinci ya dafa a ba su.
Allah ya ce ka a sake, kowa ya fita waje. Amma sai kira su da imani, ya ce ya ayyuhal lazina amanu. Di ya ayyuhal lazina amanu guda 89 da ta zo Alƙur'ani duka akan sahabbai ta sauka. In kaga ka shiga yanzu, sai dai ka shiga ko da rigima ko da kokawa ko da aiki, amma waɗanda Allah iya yarda da imaninsu ya kira su da lafazin imani sahabbai ne. Tunda ai a lokacin da Qur'ani yake sauka su ne a gurin, su kuma Allah yake cewa ya ayyuhal lazina amanu. So da haka makiya addinin musulunci sun fahimci cewa ginshiƙin musulunci abu shida ne, sai suka raba kansu shida. Na farko Allah da muka yi imani da shi. Yanzu akwai wata ƙungiya ta fito ta ce ba Allah. Kai kana ba hadisi, ga wata ƙungiya ta fito ta ce Allah ne ma babu. Eh, kai hadisi dai bai inganta a gurinka ba, ko Anas ne baka yarda da shi ba, ita wannan Allah gaba ɗaya ma sha ta yi babu Allah. Suna nan suna ta rubuce-rubuce cewa ka yadda da Allah ma. Akwai wanda yake gaya min akwai wani dan uwansu da ya tafi karatun boko wata ƙasa. Yasa kafin ɗanka ya fita waje ya fara yin Ƙur'ani, ya yi fiƙihu, ya yi hadisi, ya yi tauhidi, ya yi aƙida, sai ya tafi ko ina ne je dawo da izinin Allah lafiya. Amma ka ɗauki yaro tsuransa ba karatu, bai karatun Ƙur'ani ba, bai islamiyya ba, ba a bashi tarbiyya ba, ka tura shi cikin arna ba mai sallah, shi ma sai ya daina saboda ba ƙarfin gwiwa. Sai kuma masu karantarwa akan allo su zo suna nuna masa Allah ma duk wayo ne da dabara aka ce akwai Allah. Ƙarshe tunda bai tafi da sanin Allah ba sai ya ɗauko wannan tunanin, sai kawai da ya daina sallah. Zai ta raba musu kuɗi amma baya sallah. Shi kuma ya kai ma ziyara inda yake, sai ya ga shi yana zuwa masallaci, shi baya zuwa. Sai ya tambaye shi ya ce, wayya na ga ina ta zuwa masallaci kai baka zuwa? Ce ai ni na daina. Ka daina me? Yace ya daina sallah. Yace Kirista ka koma? Yace a Kirista ma ban yadda ba, ni duk addinai ma ban yadda da su ba, kawai ni ban ma yadda fa akwai Allah ba. Kaji wannan ƙungiyar tana nan, kuma matasanmu da yawa sun faffaɗa, suna nan suna ta rubuce-rubuce a intanet, a wasu, a Facebook, a ina ne, suna kira cewa ma a ma daina cewa akwai Allah. To wannan su ne a gungu na farko. Gungu na biyu su kuma musuluncin ma suka shigo suka karanta tarihin musulunci, suke son su gurɓata tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, si ta suka, si ta suka, si ta ɗauko abubuwa a tarihi, wasu gaɓoɓi suna sukan musulunci da shi da Alƙur'ani. Su kuma waɗannan aikin da aka ba su, su rushe martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatan musulmi, a daina ganin sa da kima. Su kuma aikin da aka assignment ɗin da aka ba su kenan, an saki maƙudan kuɗi ƙarƙashin haka, rubuce-rubucensu suna nan da yawa. Sannan group na uku su kuma Ƙur'ani aka ba su, aka yi rubuce-rubuce, suka ce wannan Alƙur'anin, wasu ka ce bai cika ba, wasu ka ce kai wa shamsu wa duhaha ma ba Ƙur'ani ba ce, tunda ana haha a ƙarshe, ba Ƙur'ani ba ce. Su ma suna nan da rubuce-rubucen su tuli suna ta yi, ko musuluncin sai ƙara shiga ƙauyukansu yake da garuruwansu. Su kuma na huɗu sai aka ba su nasu assignment ɗin, su kuma akan sahabbai. Cewa to idan aka kasa cewa mutane su gamsu babu Allah, kuma aka kasa rushe martaba annaba tsakanin musulmi, aka kasa sukan Ƙur'ani da canza shi, to waɗanda suka kawo Ƙur'anin a dawo kansu, tunda su za a ga yanzu ba annaba ake taɓa mutum zai ga babu komai. To a dawo kuma cikin sahabban ma ɗauki guda bakwai, saboda bakwan nan kowa ya ruwaito hadisi sama da 1000. Akwai Abu Hurairata, akwai Anas ɗan Malik, akwai Abdullahi ɗan Umar, akwai Abdullahi ɗan Abbas, akwai Nana Aisha, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Jabir ɗan Abdullah. Allah ya ƙara musu yarda. Ibn Hazmin ya kawo kowane sahabi inda yana da ruwaya daga hadisi 1000 zuwa sama, da kuma wanda ya ruwaito ƙwaya ɗaya takma, ya rubuta littafi akan tarihin sahabbai da kowa abin da ya ruwaito na hadisi. Akwai mai hadisi ɗaya ma, akwai wanda ma ba shi da hadisi ko ɗaya, akwai mai hadisi ɗaya, akwai mai 5,000 da har zuwa ƙasa.
To wasu assignment ɗin da aka ba su, su ɗauki sahabbai su ta gani suke kamar wani abin da suke faɗa zai sa sai mu je na ganin darajar sahabbai. Bisan ƙara ma san su muke, muna ƙara fahimtar cewa lalle tun da kaga ana yaƙi da kai, to akwai wata daraja da aka gani tare da kai. In ba ka da amfani ba sai a shiru a ƙyale ka ba. To wasu wannan aikin aka ba su. Kun ji aiki na nawa kenan? Na huɗu ko? Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani, sahabbai. Na biyar kuma, su kuma aka ba su rarraba kan musulmi. Ka a bari musulmi su haɗu guri guda, su rarraba kan musulmi, kar su bari a haɗu. Su kuma waɗannan ba sa so su ta tayar da fitintunu da rigingimu. Mu matsalar mu da kowa fa matsala ce ta hujja, ba matsala ce ta naushi ba. Mai nassi baya naushi, mai abun faɗa baya faɗa, mai hujja a baka baya harbi da baka. So abin ba na rigima ba ne, abu ne na kawo dalili da hujja. To sai a juya abin ya koma rigima, ya koma tashin hankali, ya koma fitintunu, a ta zubar da jini, a zafafa wasu su yi zafi da yawa, su ce kowa ma ba musulmi ba ne, kashe shi kawai ya kamata a yi. Wasu kuma su taɓarɓare su lalace, su ce addinin ko baka yi ma za ka shiga aljanna haka. Waɗancan sun wuce gona da iri, wannan sun kasa gona da iri. Su kuma na biyar, na shida, assignment ɗin da aka ba su shine lalata duk wani abu da musulmi za su iya amfana da shi a duniya, kamar ilimi da sana'a. Al'ilmu wa sana'a. Su kuma sai su yada mana aljahalu wal faqaru, aljahalu wal faqaru. Kuma za ka ga yanzu duk inda yankin duk da ya fi ko ina talauci, ya fi ko ina jahilci, to namu ne. Talaucin ma fa ba wai na ilimin duniya kaɗai ba, har na addinin ma akwai yankunan da ba su iya karanta Fatiha ba har yanzu. Gari guda za ka je ka tara ka ce ga 10,000 wanda ya karanta Fatiha, ba wanda zai iya karanta ta daidai. Kun ga ashe akwai gagarumin aiki. Duk waɗannan ba za su yi nasara ba, tunda addinin nan ba na kowa ba ne, na Allah ne. In Allah ga damar ɗauke shi zai ɗauke shi, amma ba wanda ya isa ya rushe shi. Duk waɗannan an yi mutane, ba fa wani abu da mutum zai zo da shi sabo, sai dai ka maimaita abin da aka yi a baya. Ba wani abu sabo. An soki sahabbai sun wuce, an soki Annabi ba a yi nasara ba, an soki Qur'ani ba a yi nasara ba, tun ma ana masu ilimi ma ba 'yan hauma hauma ba. Walle yanzu da abin ya zama hauma hauma.